Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Mahmud Ibrahim Kwari da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau ranar Lahadi, 18 ga watan Yuni na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanan labarai.
Yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da ɓangarorin da ke fada da juna a Sudan suka amince da ita ta fara aiki. Yau 'yan ƙasar Mali ke jefa ƙuri'ar gardama game da ƙudurin sauya fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar, wadda hukumomin sojin ƙasar suka ce zai ba da dama a gudanar da zaɓe domin miƙa mulki ga hannun farar hula. Jami'an tsaro a gaɓar ruwa ta ƙasar Philippines sun ce an yi nasarar ceto ɗaukacin fasinjoji 65 da ma'aikata 55 da ke cikin wani jirgin ruwa wanda ya kama wuta a yau Lahadi a gaɓar kogin ƙasar.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kashe akalla mutane 9 zuwa 12 a garin Maiduguri.
Daya kuma sun ba ne sun ce za mu kai yanka ubanka, kai ka kai labari ka je ka gaya wa mutanen gida an bubuge kansa da sanda sun bar shi.
Haka kuma za a ji cewa biyo bayan kalaman wani ɗan fafutukar yankin Niger Delta kan cewa akwai hannun sojoji a satar ɗanyen mai da ake a yankin. Mun ji ta bakin wasu mazauna yankin.
Kuma mu 'yan yankin Niger Delta muna sane da cewar Asari Dokubo, tsohon dan gwagwarmayar yankin Niger Delta, yana sane da abin da ke faruwa a yankin mai arzikin mai.
Daga nan za mu kawo muku shirin Matasa a Duniyar Gizo da Halima Abdulrauf ta shirya kuma za ta gabatar, sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraro kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa duka wannan sai an fara shan kashi na farko na labaran duniya.
Masu ware, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarun. Biyo bayan yarjejeniyar tsagaita wuta ta sa'o'i 72 da ɓangarorin da ke faɗa da juna a Sudan suka cimma, a yau da safiyar Lahadin nan birnin Khartoum da kewaye ya kasance cikin yanayi na shiru, babu karar ababen fashewa da kuma harbin bindigogi. Dakarun sojin Sudan da mayaƙan ƙungiyar RSF da ke fafatawa da juna sun amince da dakatar da hare-hare sakamakon yarjejeniyar tsagaita wutar wadda ta fara aiki da ƙarfe 6 na safiyar Lahadin nan. Masu shiga tsakani wajen samar da yarjejeniyar, Amurka da Saudi Arabia, sun ce matakin na tsagaita wuta zai ba da damar shigar da kayayyakin agaji sassan ƙasar ta Sudan domin tallafawa mabukata. A baya dai an cimma yarjejeniyoyi da dama, amma suka kare saboda shugabannin ɓangarorin biyu sun gaza mutunta abin da aka cimma na yarjejeniyar. Sa'o'i kalilan gabanin fara aiki da wannan sabuwar yarjejeniya ta sa'o'i 72, ganau sun ba da labarin harbe-harbe ta sama a sassan biranen Khartoum da Omdurman masu maƙwabtaka da juna. A rahotonta na yau da kullum game da yaƙin Rasha da Ukraine, ma'aikatar tsaro ta Birtaniya ta faɗa yau Lahadi cewa ɓangarorin biyu suna jin jiki a gwabzawar da suke yi a yankin kudanci, inda ake ganin Rasha ta yi mummunar asara mafi girma tun lokacin da dakarun ɓangarorin biyu suka fara gumurzu a yankin Bakhmut a cikin watan Maris da ya gabata. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa a jiya Asabar cewa babu alamun za a faɗaɗa ko ƙara wa'adin yarjejeniyar barin Ukraine ta ci gaba da jigilar kayan hatsi inda take ratsawa ta hanyoyin ruwa mallakar Rasha, biyo bayan shiga tsakani da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Wani makami mai linzami da Rasha ta cilla lardin Kharkiv a gabashin Ukraine ya kashe ma'aikatan sa kai da ke aikin agaji guda biyu, mace da namiji, a cewar gwamnan lardin Oleh Syniehubov. A mako mai zuwa ne dai a yi wani taro da zai halarta ake sa ran Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak zai buƙaci 'yan kasuwa su saka jari a ɓangarori masu zaman kansu na Ukraine domin tallafawa ƙasar ta sami sukunin farfadowa bayan kawo ƙarshen mamayan da Rasha ta yi mata. Yau a ƙasar Mali ake jefa ƙuri'ar raba gardama game da ƙudurin sauya kundin tsarin mulkin ƙasar, wadda hukumomin sojin ƙasar suka ce zai ba da dama a gudanar zaɓe domin miƙa mulki ga hannun farar hula. Hukumomin sojan waɗanda suka ƙwace mulki a shekara ta 2020 da 2021 sun yi alkawarin jin ra'ayin jama'a a wani ɓangare na miƙa mulki ga gwamnatin farar hula, biyo bayan matsin lamba daga ƙungiyar kula da lamuran tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS.
Wasu daga cikin sauye-sauyen da ake muradin yi a kundin tsarin na da sarƙaƙiya sosai, yayin da wasu ke cewa a ƙarfafa cibiyoyin kula da harkokin siyasa na ƙasar, wasu kuma na cewa sauye-sauyen da ake son yi za su ba da iko mai yawa ga shugaban ƙasa ne. Sai dai ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin ƙuri'ar raba gardama ta yau a matsayin wani muhimmin ginshiƙi na auna aniyar sojojin gwamnatin ƙasar wajen cika alkawarin da suka yi na mayar da ƙasar tafarkin demokaradiyya. Labarun na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Mahmud zai sake dawo da karashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda rahotanni ke nuni da cewa wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe wasu mutane akalla 9 zuwa 12 a garin Maiduguri da ke shiya arewa maso gabas. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakilin Haruna Dauda Biu ya aiko mana.
Wasu rahotanni da ke karo da juna da ke fitowa daga garin Maiduguri na nuna cewa 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram sun hallaka wasu mutane guda tara, yayin da wasu rahotanni ke cewa guda 12 ne da aka yi wa kan rago wanda ya sanadiyar mutuwar har lahira. An dai wa waɗannan mutane guda tara ko 12 kan rago wanda ya sanadiyar hallaka su har lahira, yayin da guda uku ke da sauran shan ruwa a bayan ƙasa. Wannan lamari dai ya ne a bayan gari a wannan ƙauye da ake kira Mulai da ke dab da shiga cikin garin Maiduguri. Rahotanni dai na nuna cewa waɗannan mutane wasu su manoma ne, kuma suna kan hanyar su ne na zuwa gonakinsu da zuwa saran itace da wannan ibtila'i ya faɗa masu. Sai dai jami'an sanda a jihar Borno suka tabbatar da aukuwar lamarin, yayin da suka ce za su gudanar da bincike a kai.
Mutanen gari ne haka, mutanen mu ne wanda sun je jeji haka yankan itace daga gwana, sun je gwana sun shiga jeji yankan itace. To shine suka haɗu da yaran a wurin.
Okay.
Eh, shine sun haɗu da yaran, yaran sun yanka su.
Har mutane nawa ne aka yanka?
Eh, mutane tara ne.
Okay.
Eh, mu a Mole din mutane guda biyar a Mole din, a cikin Mole din.
Okay.
Eh,
kuma na cewa mutane 11.
A mutane tara ne, a cikin ma akwai abokina ma ɗaya. Dan shukin gwana ya ce to bari ya shiga cikin jeji din ya tsara itace, don shi yana tsarin itace.
Okay.
To shi da ya je ya ce abin ma ya rasa da shi a ciki.
Ayya.
Eh, na 11 inda kaji na 11 ɗin wanda an doke ɗaya, shi ya yi roshin na shi an kai shi asibiti, yanzu yana jinya asibiti. Ɗaya kuma sun ba ne sun ce za mu kai yanka ubanka, kai labari ka je ka gaya wa mutanen gida an bubuge kansa da sanda sun bar shi.
Eh, wato mutane uku sun ji ciwo kenan.
Eh, mutane uku sun ji ciwo.
Okay.
Eh, haka ne.
Sun zo akan babura ne ko da ke da motoci?
A'a, sun zo akan babura ne. A jeji suna da zama da akan babura ne suka zo. A jeji ne bayan wani din akwai wani kawai da ana ce mar Labirin Siram. To a wurin ne sun zo musu da mashina ne suka zo. Sun yi fakin na mashina din a jeji inda ba za su gan su ba, to su kuma suna yawo da shi ke kaga jejin itace ya tashi sosai.
Akwai Bulaburi mai gau, akwai kuma Nguro. To ya kwanta kamar kudu da yamma ne aka yi abu a gaba gaba ne. Ba wai kawai da ba ne.
Kamar ramuwan gayya kenan ko sun biyo bayan?
Yawwa, kamar yawwa kashe suke shi ai wannan abin da kuka yi saboda mutane muna zuwa kashe mutane. Yasa kama kawai babu da kawai a yanka kawai da adda da wuka da gatari a tsara ta wuce haka haka suka dinga daga ba kuma kama wasu suka yi.
Eh, kashe mutane 12 ko?
12, 12.
Wanda aka yanka din.
Wanda aka yanka din.
To an ce kuma ko kamar wanda suka ji raunuka ko kuma raunuka?
Mutum biyu ne wanda suke a cikin, kuma akwai ɗaya wanda kuma aka yanka baban shi a gaban shi yin yaro ƙarami.
To amma shi ba yanka shi ba.
A shi ba ya suka ce kai ƙarami ne sun shiga hukunka ba.
Ikon Allah, sai suka yanka sauran har da shi baban shi.
Ka sauran suka sauran mutane kuma.
Wasu mazauna ƙauyen Mulai kenan ke bayani game da mutanen da aka yi wa rankan rago da ya sanadin mutuwansu har lahira. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Haruna Dauda Biu. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu koma ga Mahmud don jin karashin labaran duniyar.
Wani ɗan majalisar dokokin Isra'ila ya ce Isra'ila na iya samun fahimta da daidaito tsakaninta da Iran da kuma Amurka a gefe guda idan akwai kyakkyawar bibiya game da shirin makamin nukiliya na Iran ɗin. Wasu majiyoyi daga jami'an gwamnatin Iran da kuma jami'an ƙasashen yamma Sun faɗa cewa Washington na tattaunawa da Iran domin fayyace matakan da za a kai ga shigar da batun takaita makamin nukiliya na Iran. Waɗannan matakai na fahimtar juna ne a cewar majiyoyin, amma ba yarjejeniyoyi ba da ke buƙatar amincewar Majalisar Dokokin Amurka, kamar dai yarjejeniyar 2015 wadda gwamnatin Donald Trump ta yi watsi da ita a shekara ta 2018. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙi cewa uffan dangane da furucin da ɗan majalisar dokokin na Isra'ila ya yi, wanda ɗan jam'iyyar Likud ne ta Firaministan. Jami'an tsaro a gaɓar ruwa ta ƙasar Philippines sun ce an yi nasarar ceto ɗaukacin fasinjoji 65 da ma'aikata 55 da ke cikin jirgin ruwa wanda ya kama da wuta a yau Lahadi a gaɓar kogin ƙasar. Wuta ta kama jirgin samfurin MV Esperanza Star bayan da ya taso daga tashar jirgin ruwa ta Lazi, inda ya kama hanyar sata zuwa tashar Tagbilaran a yankin Bohol. Jim kaɗan da faruwar al'amarin, dakarun ruwa da ke aikin tsaro a gabar suka ɗauki matakan gaggawa domin ceto rayuwar fasinjojin. Kakakin rundunar mayaƙan ruwa a yankin, Joy Gumatei, ta faɗa a cikin wata sanarwa cewa an ceto dukkanin fasinjojin da ma'aikatan cikin jirgin.
Mahmud Ibrahim Kwari ke ne karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla. Tsohon ɗan bindiga a yankin Niger Delta, Asari Dokubo, ya zargi jami'an tsaron Najeriya na sojan ruwa da sojan ƙasa da ma wasu da ya kira ɓata gari wajen haɗa baki da masu satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Wakilinmu na yankin, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana da ra'ayoyin mazauna yankin kan wannan ikirari ɗan fafutukar yayi.
David, what the man is saying, Asari Dokubo, somehow he is right, but
Wannan yana cewa ne, sunana David, kuma ra'ayina akan kalaman ɗan gwagwarmayar yankin Niger Delta Asari Dokubo dangane da hannu dumu-dumu na jami'an tsaro wajen satar ɗanyen mai da kuma 'yan siyasa a badakalar satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta. Wannan lamari akwai ɗaura kai, kuma mu 'yan yankin Niger Delta muna sane da cewar Asari Dokubo, tsohon ɗan gwagwarmayar yankin Niger Delta, yana sane da abin da ke faruwa a yankin mai arzikin mai. Duk da haka kuma muna son shugabanni a ƙasar su yi nazarin wannan batu. Kuma duk da haka mu 'yan yankin Niger Delta da ke da arzikin mai ba ma cin arzikin yankin, sai dai wasu kawai ke amfana da arzikin yankin na Niger Delta. Muna fatar sabuwar gwamnati ta shugaba Tinubu ta haɗa kai da sauran gwamnonin yankin mai arzikin mai domin tabbatar da wannan zargi. Ko da ke dai mu mun tabbatar da hakan bisa la'akari da yadda ake zargin jami'an tsaro na soji da kuma sojan ruwa da sojan ƙasa wajen ta'annatin satar ɗanyen mai a yankin na Niger Delta.
Are doing. So let them help us.
Shi kuwa wannan da ke da suna Dick Saroni ya ce,
I will not say Asari is right, but somehow there is a little bit truth.
Yana cewa ne, ra'ayina kan badakalar satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta, ko da ke dai wannan zargi ba 100% ba, kuma akwai kamshin gaskiya a cikin maganar Asari Dokubo, saboda idan ka zagaya a sassa daban-daban na kan ruwayen yankin na Niger Delta, za ka ga jirage na shawagi, kuma wanda yake ana hada-hadar kuɗi a kan ruwa. Wannan shine ya tabbatar da akwai wasu matasa da suke kai dungu da mari, waɗanda kuma ake ganin yaran sojoji ne da suke karɓar kuɗaɗe daban-daban da haɗa kai da masu satar ɗanyen mai a yankin mai arzikin mai. Da haka nima ina goyon bayan a yi wannan bincike.
If Niger Delta is peace today, it's because there is compromise between the security and the boys.
Ita kuwa wannan ta ce,
In Niger Delta, the illegal activities is something that we don't know what to say about it, but
Tana cewa ne lamarin badakalar satar danyen mai a yankin Niger Delta tare da tace shi ta bayan fage abu ne wanda ya tabbata, kuma bisa la'akari da wannan badakalar da muke ciki a yankin na Niger Delta, wannan zargi na dan gwagwarmayar yankin Asari Dokubo gaskiya ne. Shawara ta ga sabuwar gwamnatin Tinubu da ta gudanar da bincike, domin kuwa mu a yankin na Niger Delta wannan lamari yakan gurɓata mana muhalli, ba ma samun ruwan sha a yankin mai arzikin mai.
Kuma al'amarin jami'an tsaro suna cin karensu ba babbaka sakamakon ta'annatin satar ɗanyen mai a yankin mai arzikin mai.
Because it's even bringing damages to our land, water, so many things.
Muna buƙatar da kawo ƙarshen wannan aika-aika domin yana gurɓata muna muhalli a yankin mai arzikin mai.
So it's better government should help and stop it. All those people, they should put heads together and stop this illegal refineries and bunkering.
Duk ƙoƙarin da na yi na jin ta bakin rundunar sojan Najeriya dangane da wannan lamarin ya ci tura bayan kira da kuma aika saƙo, har kawo lokacin aiko da wannan rahoton ban samu ansa ba. A baya dai shugaban rundunar sojan ruwa ta Najeriya ya fito karara ya bayyana cewa duk satar ɗanyen man da ake da hannun jami'an tsaronsa. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
Madalla. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za mu taɓo batun yadda shaida mara kyau, wato negative online word of mouth, a yanar gizo ko kuma kafafen sada zumunta daga abokan cinikayya ka iya kawo tasgaro ga ci gaban duk wani kamfanin kasuwanci da cinikayya a wannan zamani na intanet, inda mutane za su iya shigar da korafi da zai iya sanya kamfanin kasuwanci ya rufe gaba ɗaya idan jagorori ba su ɗauki matakin rarrashin mai korafi akan lokaci ba. Shin me ake nufi da shaida mara kyau a yanar gizo? Shugaban kamfanin Vision Pool mai gudanar da ayyukan kula da inganta yadda masu basira za su riƙa tafi da al'amuransu don samun ci gaba da aikin ba da shawari na media consultancy, Yusuf Salisu Funtuwa, ya ce.
Da gaske akwai abin da ake ce ma negative word of mouth a social media, wanda shine ake ce ma wata shaida mara kyau a kafafen sada zumunta. To wannan tambayar taki tana da muhimmanci sosai, musamman a wannan lokacin da muke, wanda duk wani abu ko wani kasuwanci da ake yi, ko yana so ko bai so, sai ya yi harƙalla da yanar gizo, musamman kuma kafafen sada zumunta. Fara fahimtar ma da farko menene shaida mara kyau a bisa kafafen sada zumunta. Ita shaida mara kyau ko kuma negative word of mouth a social media wani abu ne wanda su mabiya ko kuma kwastomomi na kasuwannin da suke bi suke cinikayya da su suke nuna rashin gamsuwarsu game da wasu ayyuka da wannan kamfanin suka yi masu ko kuma wasu kaya da suka saida masu, ko da a bisa yanar gizo din ne ko da kuma ba a bisa yanar gizo din. To wannan rashin gamsuwa, idan kwastomomi suka ci gaba da yayata shi, yakan sanya shi wannan kamfanin ya samu matsala a wurin sauran jama'a da suke da niyyar yin mu'amala da shi. Wani lokaci inda wannan abin yake da matsala sosai shine wani kwastoma din shi ma yana da mabiya sosai, zai iya zuwa bisa shafin shi na yanar gizo ya ba da labarin irin mu'amalar da ya samu da wannan kasuwancin ko wannan kamfanin ko kayan da ya saya ko kuma aikin da aka yi mashi. To kuma ita matsalar yanar gizo akwai wato shi shafin wannan kwastoma din, akwai kuma shafin kamfanin, akwai kuma forum ko kuma community na mabiya wannan kamfanin wanda shi mutum zai iya zuwa can ma ya sa korafi. To irin wannan abin idan ba a ɗauki mataki da wuri ba yana sa sunan kamfanin ya lalace, kuma mutane su bar sayan kaya wurin kamfanin, kuma daga nan shi kenan sai kuma wani ikon. Shi yasa yake da muhimmanci, ko da a ce babu yanar gizo, ko da a ce babu kafafen sada zumunta, shi kamfani wanda yake mu'amala da mutane, ɗaya daga cikin abubuwan da yake ɗauka da muhimmanci shine mu'amalar shi. Shi yasa zaki ga ana yin department na customer care, bankuna suna da shi, duk wani kamfani wanda yake son ya daɗe tsawon shekara da shekaru yana al'amura za ku ga yana yin department na customer service. Kuma abin da yasa ake yin wannan saboda a riƙa sauraron bukatun kwastomomi, a ji menene matsaltsalin su, kuma nan take a amsa masu wanda za a yi amsa nan take, wanda zai ɗauki lokaci kuma a ba su haƙuri cikin raha da jin daɗi.
Abdulhalim Abdullahi Aljamawi kwararre ne a fannin mu'amala da kafofin sada zumunta, kuma ya yi bayani akan fa'idojin yin kasuwanci da kuma ire-iren shaida da za a iya bayarwa a social media.
Farko dai kowane kamfani in dai ka ce za ka establishing business, ka sani cewa kana so ka yi ne abu da jama'a, because abu ne wanda kake yi kana neman income. Income kuma ba daga sama zai zo ba, dole sai jama'a sun zo a yi patronizing ɗinka whatsoever kafin ka samu wannan hanyar samu ɗin. So in ka san dole sai da mutane, akwai abin da ake ce ma online word of mouth, wato shaida ne da ake bayarwa a kafofin sada zumunta. Wannan shaida ɗin ya kasu kashi biyu: akwai positive effect, akwai kuma negative effect. Positive effect ɗin shine kaman tasiri mai kyau wanda za ka yi establishing, ya kuma danganta ne ga kai abin da kai business ɗinka, abin da ake yi. Me ake nufi da haka shine me kai wanda har zai sa mutane su baka shaida kyakkyawa game da business ɗinka, me alakanka da customers ɗinka, ya abubuwa yake, duk abin da ka musu ka sani cewa shine abin.
Abin da za su zo su kawo a media. Ni a matsayina na wanda na zo media, na zo na ga kuma suna, farkon abin da na gani akan kamfaninka, in dai na ga cewa negative effect ne, to wannan abin ya yi stamping kenan a zuciya na cewa eh, sunan kamfanin ku bai da kyau, an kuma lalata muku suna, ba zan kuma zo. Misali, in wurin cin abinci ne, tabbas akwai wuraren cin abinci da yawa. Of course babu dalilin da zai sa na riga na san da kuna da shaida mara kyau in zo wurin ku, ko kuma in kuna da tasiri mai kyau, in na san da wannan, dole zan so in zaɓe ku da in zaɓi wa'inda suke da tasiri mara kyau.
Kazalika mun jiyo ta bakin biyu daga cikin bakinmu na yau akan yadda suka tsinci kansu a cikin rashin gamsuwa da sabis sabis ɗin wasu kamfanoni. Ga cikakken bayani da shawara daga bakin su.
Sunana Suleiman Zakariya, ni dan Najeriya ne mazauni a nan Manchester, jihar Ingila. A taƙaice dai za ka samu halayyar masu saya da sayarwa yana kama da halin 'yan adam a rayuwa. Akwai na kirki, sannan kuma akwai marasa kyau. Shi abokin ciniki a koda yaushe yana son a karamta shi sannan a daraja shi wurin harkan saya da sayarwa. A kasafi kuma za ka samu mutane sun fiye son harkan ciniki ko sayayya wurin masu mutunci da kyautata musu a koda yaushe. A shekaran jiya nan a nan Abuja, ni a nan Manchester nake zama, ne amfani da layar wayata ta Manchester na kira wani gidan abinci a nan Najeriya. Na siya abinci saboda a delivering a kai wani gida a nan cikin Abuja, amma kash, sai aka dan samu matsala da su. To matsalar da aka samu shine layin waya da ne amfani da shi wurin kiransu international number ne na nan ƙasar Ingila, sannan kuma su ma'aikatan, abin da na lura da shi shine ba za su iya kira na ba, sai dai ni na kira su. Ba su san abin da ya kamata su yi amfani da shi wurin kira na ba, wato wurin sa shi international dialing code na Ingila kafin su kira nan ba na so, duk ba su iya yin haka ba. Sannan da shi mai kai abincin ya yi ƙoƙarin kira na, bai same ni ba, ban ga miss call ɗinsa ba. Sannan ta tura min text message, a daga baya nake ganin text message din bayan duk can na tura musu lambar Najeriya da ya kamata su kira idan suka kai wannan abincin. To idan abu haka ya faru da kai, ba za ka yi sha'awan komawa ka sai wani abu a wurin saboda irin wannan abubuwa da ya faru tsakaninka da su na rashin darajawa, na rashin kyautata abokin ciniki. Shi inganta abokin ciniki baya faruwa a lokaci guda, yana buƙatar tunani mai zurfi ga shugabannin irin kafofin wannan gidajen abinci, yana kuma buƙatar tsare-tsare da sadarwa da ɗaukan mutane da suka dace wurin aiki, wato kamar yadda aka sani a turance, putting square pegs in square holes. Ya kamata su irin waɗannan kamfanoni suke ware wani hannun jarin su a kowane lokaci wurin mutunta abokin ciniki, wurin ɗaukan ƙwararrun ma'aikata. Wannan yana daga cikin halayyan kamfanoni da suka ci gaba a duniya wurin hangen nesa domin hana faruwan irin wa'annan a bad customer experience din. Kuma akwai buƙatan masu jagorancin wannan cibiyoyin saya da sayarwa suke zama kamar abin koyi ga ma'aikatansu, saboda su ma idan abokan ciniki suka zo, su ma su iya sadarwa da halayya na irin wannan kamfanonin.
Sunana Abdulhalim Abdullahi Aljamawi. Eh, ƙwarai na taɓa fuskantar irin wannan, na kuma ji ba daɗi ko kaɗan. Duk wanda aka ce yana da buƙata, buƙatan shi bai biya ba, kan ba zai ji daɗi ba. Nawa ya faru ne da ɗaya daga cikin bankunan da muke da shi. Na yi ta ƙoƙarin contacting customer care ɗinsu sama da ƙasa, na yi suka ki saurara na. Abin ya kai ga ban ji daɗi ba, na ɗauka maganan na kawo ɗaya daga cikin kafafen sada zumunta da nake da shi. Na yi posting Instagram, daga nan ɗaya daga cikin influencers inda muke da shi ta gani, ta yi ita ma ta yi reposting, ta yi resharing. To sai zamanto da jama'a na da jama'anta da wasu daban, duka kowa yana ta share. Sai ya zamanto mun gane cewa ashe akwai wasu wanda su ma suna facing irin wannan matsalan, dama ba su ji daɗi ba, ba su san yadda za a yi ba. To daga nan sai ya zamanto an sa force ya kawo traffic, jama'a suka san da wannan matsalan. Wa'inda dama ba sa tare da wannan banki suka ce ai babu dalilin da zai sa su yi harka da wannan bankin saboda negativity da suka gani akan ta yanzu. Wa'inda already kuma suna da wannan bankin, sai wasu sai su ce ai dama su ma sun samu matsala iri kaza. Wasu kuma da ba su samu wannan matsalan ba sai su ce oh, ashe su ma dama haka suke, to akwai alamu su ma kansu za su janye daga wannan banki su koma wani daban. Kun ga ko wannan yana nuna cewa kafafen sada zumunta na da ƙarfi sosai wurin canza al'amari irin wannan.
Alƙalman ƙididdiga su nuna yadda manya-manyan kamfanoni suka tafka mummunar asara a baya sakamakon rashin kyawun mu'amala da abokan cinikayyarsu. Misali, akwai wani kamfanin jirgin sama a ƙasar Amurka da ya tafka asarar kimanin dala miliyan 180 a bisa ƙin sauraron wani matafi ɗaya tilo da jitansa na sarrafa sauti ya balle a cikin jirgin su sakamakon sakacin ma'aikatan kamfanin. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Murya Amurka, ni Halima Abdurrauf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
To a gaida Halima Abdulrauf, yanzu kuma lokacin da zan zakulo da karanto wasu kaɗan daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel.
To saƙonmu na farko a yau ya fito ne daga Alhaji Umar Fo'eba Gashuwa da Adam A. Adam Gashuwa, suka ce Allah sarki uwa mai bada mama, tabbas yau ce ranar mahaifi ta duniya. Zahiri mahaifanmu sun koya mana abubuwa masu amfani da ba za mu taɓa mantawa ba. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Amin. Sai kuma saƙo da ya fito daga Shehu Adamu Rajau, ya ce a gaskiya ya kamata shugabanninmu su yi wani abu akan matsalar rashin wutar lantarki da muke fuskanta a Rajau. Domin dai abin fana neman yayi mana yawa, ga rashin wutar lantarki, sannan kuma ga tsadan man fetur, ga aljihu kuma babu nauyi. Allah ya kyauta. Sai kuma saƙon haɗin gwiwa da fito daga Ado Salati 10 ga Annabi Rajau da Malam Hussaini Dango ta Karasuwa tare da Jamila da Fatima matan Ado Salati 10 ga Annabi Rajau. Suka ce Baba Ahmed Bola Tinubu, dan girman Allah da manzansa ka sauya salon mulkinka, in dai ba dama ka hau dan ka ɗora inda Baba Buhari ya tsaya ba ne. Domin wallahi talakan Najeriya na cikin ukuba mai tsanani, domin Allah ne kaɗai ya san iya adadin yawan mutanen da ke kwana da yunwa saboda tsadar rayuwa. Allah ka mana agajin gaggawa ko ma samu sa'idar rayuwa. Amin.